Dai na ga kin kura hoton idanu kina ta kallo, ko yar ta ba ta yi ba ne?
Gaskiya ba ta yi ba. Amma kuma yarinya ba laifi, tana da abubuwan da duk namijin da ya ganta ba zai wuce ta yi ba.
Alhamdulillahi. Hajiya, dan Allah ki taimaka mana. Ki taimaka wa yarinyar nan, mareniya ce. A samu mata wani gwaskin wanda mu ma za mu sami inuwar da za mu ɗan shiga mu ɗan huta.
Ba ki da matsala. Zan haɗa ku da hanshaƙin mai kuɗi. Zai ta sakan maku ruwan kuɗi kamar ba shi da hankali. Ƙarshe ma za ku ɗauka ma ina ma yake samo kuɗin. Amma fa ba zai aure ta ba.
To kuma Hajiya, wannan wani irin al'amari ne? A ce kuma za a so ta amma kuma ba za a aure ta ba.
Ai zamani ne yanzu Allah ya kawo mu, sai dai du'a'i.
To amma dai hakan ai ba zai hana ɗan abin ihsani tsakaninsu da ita ba ko?
Ba zai hana ba. Matuƙar zai samu abin da yake so daga gare ta.
Alhamdulillah, haba. Hana ɗan ji sanyi a raina.
Karki damu. Ai karki damu Hajiya. Wannan al'amari duk mai sauƙi in dai ta ba da haɗin kai.
A Ai shi kenan.
Yawwa.
Waje, ciki da waje, ciki da waje.
Ai ina ganin ki na ga alama gulma ciwo ki ga mu. Ya aka yi? Baki ma sani ba da kika ci kwalarsa sai ya sake ki. Kuma zan da ya sake ki. Rufa mun asiri. Ina zan iya rayuwa cikin kunci da talauci da wulaƙanci. Wannan rayuwa idan ba ka da komai to billahi da zaka tashi a zero. Oh, ya dai ki. Wai she.
A'a. Ko yau ya na ganku a nan kun tsaya kun yi wani can ba fita ne?
Ai yau ba fita, yau ba fita. Ke miki zo ki ba mu history ki an. Me haka?
Ani idan kuka ji irin gwagwarmayar da na sha kafin na rabu da mijina, ina ganin babu wata mace da za ta iya irin wannan abin da na yi.
Ciki da waje, buƙatar zuciyar ki ta saki makance, ba kya sauraron wa'azi kunnuwanki sun kurumce. Yau ga cinki da shanki haramun suka kasance. Kin zaɓi duniya lahirar ke kin kamance, ba kya jin kunyar al'ummar gari ana ta zance. Munin halinki da kin wuce a yau kwatan.
Sallame, sallame ta, sallame. Sallame na ce, sallame ta.
Assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum warahmatullah.
Kai dai sallah dai sallah dai. Ta nake ma ka'idar? Juyin da ne ban kuma koma ba ta nake ka'idar zaka hawo gado?
Haba Hassana, wannan kuncin rayuwa da ake ciki abinda fa za mu ci fa gagaran mu yake Hassana. Amma na zo ina munajati da Allah domin mu fita daga cikin halin da muke ciki. Babu wanda za ka yi kukanka a duniya face Allah. Amma kuma kin zo kina ta faɗa kina ta masifa Hassana. Eh, Hassana ko kakanin dan fita kasuwa ina ganin alfanun wannan abin. Haba Hassana dan Allah.
To gaskiya ba zan lamunci wannan abin naka ba, ba zai yiwu ba. Na gaya maka ba zai yiwu ba. Ba zai yiwu ba na ce maka. Ko da yaushe sai dai ka dinga yi min sallah, da na san sallah za ka yi da ban shigo na zo ɗakin nan naka ba. Wannan wani irin al'amari ne? To wallahi ba zan yarda da wannan abin da kake min ba, ba zai yiwu ba.
Hassana ba fa kowa Allah yake horewa tashin dare ina munajati da Allah ba. Sai wanda Allah ya horewa, sai wanda Allah yake so. Kuma wannan sallakan da nake salloli da nake da daddare ina nafila ina ga Allah bukatun mu.
Ba ni da haƙƙi a kanka ne? Ai ina da haƙƙi a kanka. Kamata ya ka dinga sauke haƙƙin da Allah ya baka, amma kai dai kullun sallah, kullun sallah, azhar, la'asar, magarba, isha, kullun kai dai sallah, to ba zai yiwu ba. Tun wuri ma gara ka sauwaƙe min, don wannan zama da ni da kai ba zai yiwu ba. Ba magana wannan zama ba zai yiwu ba.
Hassana kin zama ɗagutu mai hana aikin alkhairi.
Duk wata musifa Allah da kansa fa yana jin ki fa abin da kike yi. Karfe 3 saura ki tashi ki neman ihu da hayaniya a cikin gidana saboda na miki laifi ina munajati da Allah.
Wannan kai ka san shi Dagudu ba? Wannan kai ka san shi, amma ni ban san shi ba. Ni ban san shi ba, kuma wallahi sai ka bani takarda. Dun ba zai yiwu mu dinga wannan abin da ni da kai ba. Ba zan yi ba, zan yi ba, ba zan yi ba. Ka bani takarda. Eh, sawwaƙe min, eh, sawwaƙe min. Ku ji jama'a, ku ji.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah.
Babu, gashi yanzu mun yi charko charko. Baki ce mini komai ba. Ballantana na san mafita.
Wannan aure kashe shi za a yi. Ki fita ki je ki sami mai arziki. Ki aura. Na farko kin ga ‘ya'ya biyu, da ya ɗirka miki na uku sai gashi na huɗu. Kuma tafi tafi sai ki ga na biyar. Idan ma baki yi tagwaye ba, yanzu mu iyaye da kakanni gadon tagwaye muka yi. Shi kenan kuma iban miki tarin yara da tarin talauci. Kuma nan da nan sai ki ga kin rikide kin zama tsohuwar ƙarfi da yaji. To ina gaya miki dan haka kawai ki ce ya sake ki.
Baba, wallahi ni na kasa cewa ya sake ni domin ba ni da hujjar da zan iya fakewa da ita a matsayin dalili.
To tun da haka ne, ni ina da hanyoyin da zan yi ya sake ki ba tare da ke kin ce ya sake ki ba. Kuma wallahi sai dai in ke ce baki yi umarnin abin da na saki ki ba.
Ni kuwa me zai hana na aiwatar da duk abin da kika sa ni don ruguza wannan auren kaddara?
In ke kin yarda, ni ba zan yarda ba. Wannan talauci? Ga tarin yaya, ga tarin talauci? Ina za mu sa kanmu?
Hassana. Hassana, waye wannan?
Kika ce mini baki da aure.
Ni ba sai ka yi rigima da ni ko ka bige ni ba. Ya ba da ni ka yi laifi ba. Allah kawai laifi ba ni ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ke kamata a yi wannan kalmar saboda kina fito na fito da Allah. Kin wulaƙanta sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shi ya ce mu yi aure. Hassana, ki je na barki da Allah.
Ciki da waje, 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 ciki da waje.
Hajiya, ya na ga ba yaran ne ko ba kowa ne a cikin gidan ne?
Ai ni yanzu na daina aje mata a cikin gida na su cike min gida. Kawai magana ne yanzu ta hoto. In kawo muku hoto, in kun gani kuna so ku lalo dina.
Amma dai Hajiya, kin san irin matan da muke da buƙata ko?
Uwa, ba irin gijare-gijaren 'yan matan nan ba fa.
To Allah na tuba, yau ake tare. Ai an saba wannan har. Ai ni yanzu zan kawo muku hoto ku gani. Sannan kuma a bani tukuici na ba da lambar waya.
Yanzu dai tukunna, ina hotunan suke mu gani?
Ba ma wannan ba, Alhaji Nuhu. Tukuicin nan hannawa ne?
100,000 ne, ba wani abu.
Kurum. Ba kawo hotunan ba. A kawo hotunan mu gani.
Zainab! Zainab! Kawo hotunan nan.
Wannan santalele yarinyar fa. Kai!
Billahi lazi inda ya kasuwa ce, wallahi na riga ka.
Ai ka ji ka, ai ka ji ka.
Kun ga ku tsaya. Ba na son irin wannan. Wace irin magana kuke irin wannan? Ku ba ku da nutsuwa ne? Wannan fa yarinyar budurwa ce, ba bazawara ba ce, kuma ƴata ce.
To wanda kike ba mu ba ƴaƴan wasu ba ne?
A'a, ba irin layin da ko zo nema kenan ba. Zaura waɗannan kuka zo nema ga su.
To shi
Ku duba su. Shi ku gani ku lale min kuɗi na.
Wannan hancin ta gajere ne.
Amma dai da diri ko?
Hancin dai to gajeren hanci.
To ina ruwanka da hanci, mace tana da dirinta. A'a.
To ga wata mai kama da magarya.
A ciki?
Ah! Hajiya. Wannan.
Ba matsala.
Hajiya, ni dai gaskiya wancan layin nake so.
Alhaji ba ni hotunan nan. So kake yi mai faɗa da kai a cikin gidan nan.
Me zancen rigima a ciki?
Na gaya ma yarinyar nan budurwa ce, ƴata ce. A'a.
To wanda kike ba mu ba ƴaƴan wasu ba ne?
Wace irin magana ce wannan? Ga na sayarwa nan na baku. Wannan ba ta sayarwa ba ce. A'a.
To ai kowanne aka kawo duk so muke mu ai.
Kai kafiya a zarbabi. Ka bari mi siyasa mana a ciki. Ni ina santa magana aure. Kar ka damu.
In dai da kuɗi Alhaji me ba za a yi.
Lalubo mun daga wannan.
Ah, in dai da kuɗi me ba za a yi ba. In dai aure ne fa amma ba maganar PPP.
Kar ki damu.
Wannan duk mai sauƙi ne.
To shi kenan.
Wato a koda yaushe abin da ke so ki gane. Ita rayuwa dubawa ake. Ki tsaya ki ci arziki. Ko ni ne dai ban miki ba ne.
A'a wallahi, ka san har yanzu da ragowar igiyar mijina.
To a gidansa kike zaune?
Wace ni? Uwar miji ta kasa ta tsare. Yau kusan wata 2 kenan rabona da gidan shi. Kullun cewa yake zai mai da ni, zai mai da ni, amma har yanzu abin ya ki ci tara.
Kin san wani abu? Matan ma da suke gidan mazajensu satar hanya suke fitowa. Eh? Ni buƙata ta kawai da ke yau shine mu haɗa makunci. Allah wallahi.
Okay. Za ka iya bani 50,000?
Yau ko ban baki 50,000 ba, ai zan baki abin da ya kamata ko?
Ji dumu.
Mu je to.
Ke shaharar ki yaɗa fasadi kika yi da waje, ciki da waje.
Okay, baby.
Na'am.
Ni zan koma ko?
Za ka koma?
To ya za ki kenan ko sai mun yi waya?
Sai mun yi waya.
To baji bari an baki wannan ko sweet cash ko?
Kai dai baka gajiya.
Ha ba wani ba yawa.
Thank you.
Take care.
I will you too.
To thank you. Yawa.
Yaushe za mu gane Rabu shi yake sakawa? Yaushe za mu daina duka abin da ya yi hanawa? Yaushe za mu aika wadda Rabu ya yi sakawa? Da ka tuba na ja afuwarsa ta yi gamewa. Azabar Allah akwai takar.
Yau ina son ki faɗa min hukuncin macen da mijinta ya sake ta kuma bata gama idda ba take bin waɗansu mazajen a waje. Har takan iya bin su wasu lokuta ta kwana ba a gida ba. Ki faɗan na ce ko? Sunanki matan auren da ake zargi da aikata zina.
Zina fa kika ce, Umma?
Ina kika je kika kwana baki kwana a gida ba? Kuma yanzu wani namiji ne ya kawo ki ya ajiye ki. Sana'ar me kika samu wannan kuɗin? Ni ma'aifiyarki ce, ba wanda ya fi ni son ki a duniya. Zina babban kaba'ila ce wanda Allah ya la'anci wanda suke aikata ta, mace ko namiji. Duk mai yinta ya yi wa kansa farra'u da duk wani alkhairi na duniya. Kuma ranar gobe kiyama Allah zai saka shi a cikin wuta mai ƙuna tare da raɗaɗi. Ballantana matar aure da take aikata zina, tabbi. Yau da mahaifinki na raye sai ya yi da na sanin aihuwarki da ya yi. Tur da Allah wadai da halin.
Yau ga cinki da shanki haramun suka kasance.
Kullum da wannan ashwakin ko ba za ka iya siyan
Kai ba za ka gane ba. Kai ba za ka gane ba.
Malama Ummi. Kai, ashe rai kan gare kenan. Ka Allah sarki. Kai. Ya dai? To mana. Wallahi Malama Ummi faɗuwa ce ta zo daidai da zama.
Yanzu nan da kika gan mu gidanku za mu je. Wannan bawan Allah da kika gansa abokina ne. Sas. Wai me haka ne?
Bi ma'ana Sani, me aka yi?
To shi Ummi ce take gaida kai.
Lafiya lai. Ya gari?
Neman aure yake kuma abokina ne. Kud da kwat muke da shi, mutumin kirki ne gaskiya, na san shi. To kuma ni da ya zo ya same ni sai na ga ba wadda za ta dace da shi in ba ke ba. Shine yanzu muka taho gidanku kuma gashi Allah ya sa mun haɗa hanya. Sas.
Ah, Sani.
Eh?
Bi ma'ana ya aka yi?
To ai ga ka gata. Ka fito mana.
To Sani.
Na'am.
Bi ma'ana ko za ka ba mu waje?
Ba ku guri?
Insha Allah. Ina tunanin abin zai fi tafiya.
A'a ustaz, ina nan gurin. A gaban za a yi komai.
Da dai ka ba mu wajen ko zai ka ba mu wajen, ai ni na ce zan iya.
Oke, wariyar launin fata. Daga haɗa ku tun kafin ma ku jitu an fara ware ni. To shikenan, bari an bakun gaya meye zai faru. Ina kan kwana.
Sannu Fa'iza. To Sani, ina tunanin ya miki bayani. Sannu Fa'iza. Wa ya kashi fa? Ya al'amira? Sun tsaya. Ba ta faɗi abin ba.
To ai ni ba murya ta ba ne, murya kai.
Ina sauraron Ai sai kin faɗa.
Ai dai dole sai ta faɗa.
Ki ringa yin magana.
Sai shi dan ki ringa
Sai kin mun magana zan dora.
To ai dama haka ne abin da yake, idan wannan ya kawo dialogue ɗin shi, wannan ma ya kawo nashi, wannan sai ya tashi wannan, haka ne ai dama.
ina jiran
Yanzu akan me kake?
Ina jira.
Wa ya kashi fa? Sa zaki ina jiran ka. To ina sauraron ka ustaz.
Ke na wuce zaki?
Dan ki dora shi zai fi samun confidence.
Wuce, wuce, to wuce.
Kin san mutum in dai ba
Zaka ce to ina sauraron ka ustaz, ba kai ne kace za ka yi bayani ba.
Eh, ana dora shi.
Eh, kace Allahu akbar.
Mu je.
Masha Allah. Malama Fa'iza.
Ina sauraron ka.
Subhanallazi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi nushur. Bi ma'ana kamar ma kiran sallar wato ainihin asuba nake ji, ƙara'in asubahi.